Gaya muku gaba ɗaya abin da ya faru da wannan bawan Allah. Ana tambaya ta me ya faru, me ya faru. Bari in ba ku labari tun daga farko har ƙarshe. Ina zaune sai ake ta tagging dina, ga wani bawan Allah ya zo daga Lagos a kafa dan ya ga mai martaba Sarkin Waka. Aka dinga tagging dina, wasu na ta tura mun. Kai har da wanda ma ya kira ni, ga wani bawan Allah nan kusan kwanansa 6, kwana 6 ya ce mun ko 4 a Kano, amma kun ki ku ya ɗaukan shi, tsaba wulakanci da waye da waye. Duk dai ba nan ba ne yasa ni ne magana. Ina ganin wannan post din nasa yana kuka, yana cewa yana so ya ga Sarkin Waka ya zo a kafa tun daga Lagos, yana so ya ga Sarkin Waka. Kawai sai bani tausayi. Dan ni tunda nake ban taɓa ɗaukar mutum na ce wai na ɗauke shi na kai shi wajen mai martaba Sarkin Waka, ban taɓa ba, ban taɓa ba tunda nake. Kuma mutane da yawa suna ce min na kai su, to amma saboda ba wannan aikin nake yi, ɗauki mutane dinga, a'a, ba wannan nake yi ba. To wannan sai bani tausayi, sai na ce, sai na bidiyo na ce wannan bawan Allah ya zo daga Lagos a kafa saboda soyayyar da yake wa mai martaba Sarkin Waka. Saboda haka ya bani tausayi, zan ɗauke shi in Allah yadda zan kai shi wajen mai martaba Sarkin Waka. Bayan na yi wannan bidiyon sai na ga wani bidiyo yana ta trending na wani, menene zai wanda yake cewa wai zai zo ya ga hoto waye, har nake cewa bazan na fasa ɗaukar sa kaza kaza. Mutane suka ringa min comment, bai kamata mutum ya zo masoyi ne kaza kaza kaza. Ni dai na ga abin da ya kamata, ba abin da ya kamata kawai mai martaba Sarkin Waka ya ga wannan bawan Allah, saboda an ce ya zo daga Lagos a kafa, kowaye dole zai ji yana so mai martaba Sarkin Waka ya haɗu da wannan bawan Allah. Sai na ga mai martaba Sarkin Waka, na ce masa ga wani bawan Allah nan ya zo daga Lagos yana so ya ganka kaza kaza kaza, ne mai dai bayanan dai da zai gane. Sai ce in jira zai kira ni. Sai ya kirawo ni, sai yake cewa yanzu wannan bawan Allah yana ina? Sai na ce an ce min yana ƙasan gada, an ce yana ƙasan gada, a ƙasan gada yake kwana. To sai wannan lokacin sai ya ce a bai kamata ya dinga kwana a ƙasan gada ba, abin da ya kamata a kama masa hotel din da zai zauna kafin na dan gama abin da nake yi. Idan na gama abin da nake yi, ni da kaina, in ji Sarkin Waka kenan, ni da kaina Allah da sai in ga muku san da ya kamata ku zo. Sai na kai shi, tunda an bar mun komai a hannuna, duk ni zan yi abin da nake ganin ya kamata. Sai na kai shi wani hotel da farko, da tunanin ko kwana ɗaya mai martaba Sarkin Waka ya gama abin da zai yi. Da na kai shi wannan hotel ɗin nan na kwana ɗaya, sai muka dawo studio na bayan ya cinye, bayan ƙarfe 12 kenan ya cinye ranarsa, sai muka dawo studio na. Ina jiran mai martaba Sarkin Waka ya kira ni. Ranar bai kira ni ba har magariba. To sai na mayar da shi wani hotel wanda ba wancan ba. Sai na mayar da shi wani hotel ƙarfe 7 ne ina ji na magariba. Sai na mayar da shi wani hotel din saboda ba zai daɗe ba, ba mayar da shi wancan babban hotel din ba, ba zai daɗe ba. Sai na mayar da shi wani ƙaramin hotel wanda nake ganin ya fi sauƙi kuma ya fi kusa da ni, a mai da shi can. Yawwa. Bayan na mai da shi wannan hotel din, sai jiya na yi ƙoƙari dai na ɗauko shi na kai shi gidan Sarkin Waka. Kafin na kai shi gidan Sarkin Waka, abin da nake so na gaya muku, ba kira na ya ce na mutu ba. Ni ne wannan bawan Allah ya matsa min, yana ta so lalle mai ilalla fa yau yau ɗin nan a kai shi wajen Sarkin Waka. Ya zo saboda shi ana ta ɓata masa lokaci, kuma ga kuma ta fa an ɗauki nauyin abincin da yake ci da gurin da yake zama, dan ya zama ma gaba ɗaya a guri na yake. To Sarkin Waka ban gaya masa zan zo ba, kawai sai na kira shi a waya, na ce sarki ga ni ina ƙofar gida, zo da wannan bawan Allah wanda yake so ya ganka. Sai yake cewa tun safe bai ma sauko ƙasa ba saboda yana fama da ciwon ido, dan lokacin da ya fito wallahi idansa ɗaya a haka yake, lokacin bai ba gama buɗewa ba, yana fama da ciwon ido wannan guda ɗaya. To amma tunda ku riga kun zo ku shigo din ba matsala, amma ni da so ne ka bari na kirawo ka, sai ma ya fi samun lokaci cikakke, in wuni ɗaya ne za a yi, in ma wuni biyu ya kamata a yi da shi, duk dai abin da ya kamata. Amma tunda ku riga kun zo ku shigo. Muka shiga, duk abin da ya kamata a yi bako, bai kamata wai dan ka yi wa mutum bako wai ka bashi abinci ko ka bashi ruwa ka bashi waye, wannan dama dole a yi wa bako. Sai aka yi masa wannan. Sai Sarkin Waka ya bani dama ya ce wannan fa bakon da ya zo, duk abin da kaga ya kamata, shi har yake ce mun ni ban da experience akan wannan abin, tunda ba wanda ya taba yin irin wannan, wani ya zo daga kafa, amma tunda kai ne ka kawo shi, duk abin da kaga ya kamata ka yi kawai ka yi. Ni haka ya gaya mun. Da ya gaya mun sai muka tabo, tunda ba jin daɗi yake yi sosai ba. Wannan bidiyon nan da aka yi, wannan dogon bidiyon nan da aka yi da bakon, yayi dauriya ne shi Sarkin Waka, yayi dauriya ne yayi, saboda ya riga mun riga mun zo. Yawwa, kaga yayi min halacci, ni ba abin da yance masa a nan sai halaccin da ya min na ji daɗi, saboda bai da lafiya amma ya daure iya dauriya, ya zo an yi wannan bidiyon kuma an karɓi wannan bakon kuma an yi komai lafiya, an gama lafiya. Da za mu tafi ni bai ce min na bashi kuɗi, bai ce abin nan ba, kawai da ya ce in yi abin da ya kamata. Sai ni na ga abin da ya kamata wannan bawan Allah yau, tunda gobe zai tafi da safe, jiya kenan, jiya ranar Alhamis, ba sai mun kai shi hotel ba, ina da gida, in kai shi gidana zuwa da safe akwai yaron da zan saka ya je ya kai shi tasha. Ni tunda ni abubuwan da nake yi suna da yawa, akwai yaron da zan saka ya je ya kai shi tasha, ni ba sai mun ƙara haɗuwa da shi ba. Za mu yi bidiyo gashi nan mun sallame shi mun kai shi tasha, shikenan komai ya wuce. Haka ne ya kamata a yi ko? To wannan bawan Allah kawai sai nuna a'a, ba haka za a yi ba. Ai abin da za a yi, ni da safe ko me nake yi sai na katse shi, ni na zo na kirawo Sarkin Waka na haɗa shi da shi, ya ce masa zai tafi, sannan zai tafi. Kun gane Hausa sa? Dole sai na kirawo Sarkin Waka na haɗa shi da shi a waya, yayi sun yi magana da shi, ya gaya wa Sarkin Waka gani nan zan tafi, sannan wai zai tafi. Ni kuma na ga wannan bawan Allah ba biya na kake yi ba.
Ni nan ƙoƙarin da ne maka, na yi ƙoƙari ka ban tausayi, ba kuɗi za ka biya ni ba, kuɗi ne ban da shi ba, ba wani abu nake nema ba. Ni tausayin da ka bani na ga ina da hanyar bawan Allah, na ɗauke ka na haɗa ka da shi, kuma ka zo ka ban umarni ka ce wai lalle mai ilalla wai sai na haɗa ka da lalle sai na kira maka sarkin waƙa a waya sannan zaka tafi. Kuma ni a ranar a yau ma ranar Juma'a ma ne zuwa wannan ofis din ba saboda shi na fito. Abinda na tsara kawai daga gida ya hau mota, ga kuɗi nan ya hau mota, shi wannan ya kai shi tasha ya koma gida. Ya ce wai lalle mai ilalla wai sai na kirawo masa sarkin waƙa a waya. Sai na ga gaskiyar magana uban kuturu ma yayi kaɗan, in ji wasu Hausawa. Bai isa ba biya na yake, bai isa yi min wannan umarnin ba. Sai raina ya ɓaci tun a daren jiya. Raina ya ɓaci sai na kama ce masa wai kai bawan Allah duk ƙoƙarin da ne maka baka gani ne? Ya zan zo ne maka kaza ne ma kaza ne ma kaza. Na kashe rana wallahi rana kusan uku, kwana uku kan na huɗu wallahi ba aikin da nake yi. Duk ayyukan da nake na tsaye da su saboda so nake wannan bawan Allah ya haɗu da sarkin waƙa komai a yi shi successful ya koma gida lafiya. Kwana uku wallahi ba abin da nake, abubuwa na tsaye da su. Ne masa wannan bayanin fa na ce ni ne ma kaza da kaza da kaza saboda ka ga sarkin wakan nan ka je ka gan shi. Duk abin da kaga ana yi ɗin nan ana ciyar da kai ana sa kama maka inda zaka zauna. Ni ne fa nake yi ba sarkin waƙa ne, ni ya ce min kawai da abin da ya kamata ba fa shi yake turo min kuɗi ya ce in yi maka kaza ba. Ballantana ka yi tunanin yana turo min kuɗi ina rage abubuwa ina yi maka. Ne masa wannan bayanin a daren. Da safe kawai sai na ga bawan Allah tunda a wajen gidana ne kuma unguwata wajen kamfani na, sai na ga bawan Allah ya tara mutanen unguwar. Lokacin ni bana nan amma mutanen unguwar suke gaya mu wai wannan ya zo yana gaya wa mutane sarkin waƙa ya ce a kawo masa hotel babba, na zo na kawo masa ƙarami, na kai shi babba daga baya na dawo da shi ƙarami. Sannan yau ɗin nan jiya kenan, yau an ce ya je ya kwana a hotel amma na je na bar shi ya kwana a wani a gida. Kuma sarkin waƙa ya turo kuɗi ya ce wai na je na kama hotel. A ina ya ga bidiyon bai ina ya ga sanda sarkin waƙa ya bani kuɗi ya ce mai lalle yau ɗin nan na ga muku ba duk abin da nake yi ni nake yi, sarkin waƙa ya ce kawai ne abin da ya kamata. Kawai sai raina ya ɓaci da aka ce gashi nan ya zo kamfani na yana ta yayya maganganu yana ta so ya ɓata mun suna. Kawai raina sai ya ɓaci sai na ɗauke shi sai na kai shi station. Abin da ya sa na kai shi station da raina ya ɓaci so nake yi hukuma ta raba ni da shi tunda duniya ta san yana hannuna, tunda duniya ta san yana hannuna so nake hukuma ta raba ni da shi. Ya zamana ba a hannuna, hukuma ta tabbatar da cewa ba a hannuna yake ba. Duniya ta tabbatar da cewa ya bar hannuna ya koma hannun hukuma. Abin da na so kenan. Da muka je wajen hukuma sai nake gaya wa 'yan sanda nake cewa wannan bawan Allah gashi ga abin da ne mai, ga abin da ne mai, har nake cewa zan bashi 200,000. Yawa na manta ban gaya muku ba, san da ya zo ya tara mutane yana cewa wai sarki ya ce na bashi kuɗi, na ce 200,000 zan bashi, wanda sarki ba abin da ya ce na bashi ne na ga abin da ya kamata a bashi 200,000 za ta ishe shi ya hau mota ya je ya yi tsaraba. Ba wai sarki ne ya ɗauko 200,000 ban ba, ni ne nake yin abin da nake ganin ya kamata. To sai yake sai na kai shi wajen hukuma nake faɗa musu wannan bawan Allah ya zo ya tara min mutane yana cewa sarkin waƙa ya ba da kuɗi da yawa, na zo na bashi 200,000, sannan na kawo masa ƙaramin hotel wanda ko sauro yake cizon sa, sannan kuma sarkin waƙa ya ce wai ya zauna a guna. Shi fa wai ya zauna a guna, ya in kai shi hotel kai ba sorry ba haka zan ce ba, wai sarkin waƙa ya ce in kai shi hotel har sai ya neme shi. Sarkin waƙa wai ya faɗa haka a san da muka zauna, ni kuma ni ne na kai shi gurin sarkin waƙa nan bai ce haka ba. Ni abin da muka da shi ya ce a kai shi tasha a yi bidiyo gashi nan ya tafi, mun rabu lafiya kuma mun gaisa da shi. Abin da muka da sarkin waƙa kenan. To muka je gurin hukuma, na ce ni abin da nake so hukuma ku yi, wannan bawan Allah ku raba ni da shi. Kawai abin da duk kuɗin da na ce zan bashi 200,000 ma na fasa bashi, inda ai ba mahaifina ba ne, ba kanin mahaifina ba ne ba. Kawai gani ne mutum a media ya ban tausayi, ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba. Na ga mutum a duniya ya ban tausayi ne mai halaccin da nake ganin zan iya, sai kuma ya zo min da ta wannan sigar. Sai hukuma sai suka ga bawan Allah jikinsa ya yi laushi, yana bani haƙuri, yana cewa in yi haƙuri, ba sai na haɗa shi da ba sai na kira sarkin waƙa a waya ba, in bashi wannan kuɗin kawai sai ya tafi, zai tafi. Ana ta ban haƙuri dan wallahi ban hakura da wuri ba. Da suka dinga ban haƙuri, suka dinga cewa in yi haƙuri, yan sandan da shi suna ta cewa in yi haƙuri, in yi haƙuri, cewa ni ba zan hakura ba. Saboda ni ina ganin na maka halacci, kai kuma kana ganin kamar ma cutar ka ne ko tauye ka ne ko wani abu. Yan sanda da kyar aka shawo kaina, na ce wannan bawan Allah kawai na hakura. Muka zo nan ofis ɗin da shi, a nan gurin ya tsaya, nan za ku ga bidiyon san da ya tsaya. Na ɗauko 200,000 da nake ganin za ta kai shi, wanda ina da tabbacin ko gun gwamna ya je watakila wallahi abin da zai bashi bai fi 100,000 ba ya kawo mota yanzu. To aiki kai da za a biya ka ba fa aiki kai wa wani ba, ba komai ba. Na lissafa na ga 200 nan da za ta ishe ka, ka je ka hau mota ka koma gida har ka yi tsaraba ma 200,000 dai ta ishe ka. Ni a lissafi na kenan, amma ban san na wasu ba. Bayan Allah nan da na zo ina bashi wannan 200,000 nan, sai yake ƙara faɗa a duniya wai tunaninsa ni sarkin waƙa ya ɗauko wasu maƙudan kuɗi ya bani na bashi, wataƙila ni haka yake tunani tunda harsashe na ne. Sarkin waƙa ya ɗauko wasu maƙudan kuɗi ya bani ya ce na bashi, wanda ni kuma na tauye wannan kuɗin ban bashi ba. Abin da yake tunani kenan, ni a yana haka ne harsashe. Wannan bawan Allah sai na ɗauko wannan 200,000 na bashi, yadda ka san bashi yake bi na, ya ci kunu ya karɓa ya tafi.
Wato abin da ya daure min kai da aka je tasha, idan ku kula abin da ya faɗa na ƙarshe a wannan ƙoƙarin da ne masa, abin da ya faɗa na ƙarshe, duk bidiyoyin na dora, za ku ga ya ce abin da aka yi masa duka bai ji daɗi ba, kuma sannan a jirawo dawowarsa, akwai dawowa, yana nuna kamar irin kamar barazana. Yanzu a ƙarshe jama'a, yanzu wannan bawan Allah ma iya kiransa masoyi kuwa? Na ɗaya akwai ƙarairayin da yi. Kun ga na farko ya ce min Adamawa, farko ya ce daga Lagos yake, sai na ɗauka Lagos zai koma, sai ya ce min Adamawa zai koma. Da aka je aka kai shi tasha, kun san me ya ce? Cewa ya Taraba zai koma, baki ya bambanta. Da ya je gidan sarkin waƙa, da sarkin waƙa ya ce me business ɗinsa, sai ya ce manomi ne shi. Da kuma ya je station sai ya ce musu wai shago ne da shi. Sai na ga baki ya ta canzawa. Yanzu wannan bawan Allah ya ce mana a kafa ya zo. Yanzu ma iya dama anya a kafan ya zo? Ni yanzu ina tantama ba a kafa ya zo ba. Kuma sannan ina tantama wannan ko a kira shi masoyi? Anya a kira wannan masoyi? Amma dai a wannan labarin da na faɗa tun daga farko har ƙarshe, ku ku yanke hukunci da kanku.